Danna subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Muhabbat Hausa TV ta ku ce domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau idan gane mana hanya ya jiyo wani abu mai cike da sarƙaƙiya da kuma banta ajibi. Kowa dai ya san fitaccen jarumin shirya fina-finan Hausan nan mai suna Ali Nuhu. To yau Ali Nuhu ya yi gagarumin jan kunne da kuma kashedi ga wa'yansu mutane da suke yi masa wasu abaibaɗai wanda shi bai amince da shi ba ko kuma bai yarda da yin hakan ba. Kowa dai ya san jarumi Ali Nuhu fitaccen jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa da ke Najeriya. Sai dai kuma a wannan karan Ali Nuhu ya fito ya yi gargaɗi wa waɗansu mutane da suke yi masa wasu abaibaɗai waɗanda ba su kyauta masa ba, ko kuma na ce ba sa kyauta masa. Shi dai fitaccen jarumi Ali Nuhu ya yi gargaɗin ne da jan kunne musamman ga iyaye mata da suke nuna masa soyayya ƙuru-ƙuru a gaban iyalinsa. To jarumi Ali Nuhu dai ya ce shi hakan da ake masa ba a kyauta masa, domin ana ƙoƙarin haɗa shi ne da shi da iyalinsa. Hakan ce ma ta sanya jarumi Ali Nuhu ya yi gargaɗi ga mutane masu irin wannan halayya, musamman ma mata. Ya magantu bisa abin da masoya ke yi masa, musamman ma mata a gaban iyalinsa, na nuna tsagwaron tsantsan soyayya wa shi. To wannan dai jarumi na shirya fina-finan Hausa ya yi gargaɗi da jan kunne ga duk macen da take yi nuna masa soyayya a gaban iyalinsa kan cewa ta saurara, wannan abin da take yi bai dace ba, bai kuma cancanta ba, saboda shi a nasa faɗin hakan zai iya haɗa shi da iyalinsa a samu saɓani da rashin jituwa, har ma zargi ya shigo a tsakani. Hakan ce ta sa jarumi Ali Nuhun ya ce bai amince da yarinya don tana son sa ba ta zo ta dinga nuna masa tsagwaron soyayya, wani lokacin ma har ta dinga ƙoƙarin sumbatarsa a gaban iyalin. To wannan ce ta sa jarumi Ali Nuhun ya taka wa mata masoya burki kan cewa irin waɗannan abaibaɗe da suke yi masa bai dace ba. Idan har kina son sa ne a matsayi na masoyin jaruman fina-finan Hausa, to nuna masa soyayya ta baka tarwaka. Ma'ana idan kin gan shi ga yamar kina ƙaunarsa, yana kuma burge ki, kina kuma goyon bayansa. Amma kada ki nuna alamun cewar za ki nuna masa zunzurutun soyayyar a gaban iyali, saboda hakan za ta iya haifar masa da matsala a gidansa a zamantakewa irin ta aure, ita jarumin fina-finan Hausa Ali Nuhu. Ko kuma ki nuna masa alamun son sumbata wa shi, hakan ma ba ƙaramin matsala ba ne, saboda hakan ya ga zai haifar masa da matsala. Shi ya sa jarumi Ali Nuhun ya fito yake gaya wa masoyansa cikin kakkausan murya kada wata mace da ta ƙara nuna masa tsagwaron soyayya a gaban iyalinsa, ko kuma ta dinga ƙoƙarin sumbatarsa a gaban iyali. Shi dai wannan abun gaba ɗaya bai dace wa shi ba, da kuma al'adar Hausa ma, musamman ma sumbatar. Don haka ya yi gargaɗi da jan kunne da kuma ba wa magoya bayan nasa haƙuri. Ya ɗau wannan hukunci ne ba don komai ba saboda samun kwanciyar hankali a gurin iyalinsa, ba wai don ƙin masoyan nasa ba ko kuma don buɗa musu ƙasa a idanu. Yana so dai da kuma fatan masoyan nasa za su ba shi goyon baya 100%, saboda zaman lafiya a gida shi ne ya fi komai kwanciyar hankali. To fa, hakan ne ta sa wannan shiri namu mai suna Mai Ke Faruwa Gane Mana Hanya ya jiyo wannan kashedi da jin kunne da Malam Ali Nuhu ke yi wa masoyansa gaba ɗaya. Mu dai kiranmu ga al'umma, duk abin da mutum ya nuna yake buƙata shi ya kamata a yi masa, ba abin da baya so ba. Sannan kuma kowa ya san cewa iyali ba abun wasa ba ne.
Don haka al'umma a ci gaba da ba wa kowa da kowa haƙƙinsa. Soyayya ba sai an nuna ta inda za ta iya ba da matsala ba, a iya yin ta daidai gwargwado ba tare da wuce gona da iri ba. Mu dai muna goyon bayan abin da ya kasance gaskiya da kuma abin da ya kasance mai kyau, ba ma goyon bayan abin da yake mummuna, domin idan har ka aikata mummunan abu shi za ka tarar, idan kuma ka aikata kyakkyawan abu shi za ka tarar. Muna fatan al'umma za a kiyaye, ba ma akan Ali Nuhu ba kawai, akan kowa da kowa ma mutane a dinga abin da ya kamata saboda gudun ɓacin rai ko kuma abin da zai je ya dawo. Sannan kuma muna ba wa ma'abota ƙaunar jaruman fina-finan Hausa haƙuri, a dinga yin haƙuri, wani lokacin abin ne yake zuwa a haka. A kuma ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya ɗaukaka wannan masana'anta ya kuma kare ta daga sharrin masu sharri. Naku a koda yaushe Usmanu Alhassan, sai kun ƙara jina, na gode.